Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Da a gina masallaci da Islamiyya gara a saka kuɗin a harkar fim, in ji Aminu Sharif Momo. A safiyar yau aka fara yaɗa wani rubutu da aka jingina da hoton jarumi Aminu Sharif Momo, wanda gidan jarida Aminiya ta yi, da ke bayyana cewa Aminu Sharif Momo ya bayyana cewa da a gina masallatai da islamiyoyi gara a saka kuɗin a cikin harkar fim. Wannan bayani ya ɗauki hankalin mutane da dama, inda aka ta tofa albarkacin baki. Kamar da bayanin ya nuna jarumin ya yi wannan bayani ne a wani shiri na Barka da Hantsi da ake gabatarwa a gidan Rediyon Freedom da ke Kano, kan tattaunawa da ake da 'yan fim kan tasirin fina-finan Hausa ga tarbiyyar al'umma. Ko da dai bamu samu sautin murya na hirar ba, amma mun samu wannan hoto daga shafin Aminiya. Kana mun samu tabbacin an yi wannan tattaunawa da Aminu Sharif Momo din a safiyar yau, wanda wannan kalamai sun jawo masa sharradi da maganganu mabambanta marasa daɗi. Jaruman Kannywood dai kuransu ta yi kuka gurin zarginsu da ake da gurɓata tarbiyyar al'umma, tun daga irin kalamai da wani sa'in suke amfani da su a fina-finai, suturu da salon wayewa da sauransu. Wanda wani sa'in za su yi abubuwan da al'umma za su yi ta ƙorafi a kai, wani a cikin fina-finai, wani kuma a cikin rayuwarsu ta yau da kullum.
Amma ka san kafi Abdulsamad iya loma?
Loma kaɗai na fishi?
A'a. Har haƙar rijiya ma ka fi shi iya.
La haula wala quwwata illa billah.
Za mu yi ƙoƙarin bin wannan lamari a sannu domin fahimta inda jarumin ya nufa da kalamansa, domin samun daidaito da yi wa batunsa kyakkyawar fahimta.